أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, yau mun zo muku da sirri na mallaka. Wannan mallaka ce mai ƙarfin gaske. Mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Insha Allah wannan in aka mutum ba a cewa komai. Alhamdulillahi, kamar yadda kuke kasancewa ko da yaushe kuke tare da mu, shi yasa muke jajircewa muna binciko muku wato ainihin sirrika masu ƙarfin gaske wanda suka dace da buƙatunku insha Allahu ta'ala. Yadda ake wannan mallaka, ana yin ta ne ranar Lahadi. Ranar Lahadi da daddare, a misalin ƙarfe 12 daidai ake fara aiki. Ba a so a gota da minti 1, ba a so a rage da minti 1. 12 daidai ake shiga aikin. Shi ko wannan aiki kafin a fara shi, wato za a samu barkono tsidugu guda 14, sai kuma wuta da za a tanaza a kunna wuta a ajiye ta, sai kuma wato turare uƙurabu shi ma za a tanaje shi. To lokacin da aka tanaje su gaba ɗaya sai mutum ya ɗaura alwala. In ya ɗaura alwala sai ya zo ya zauna. Kuma zai iya nafila raka'a biyu insha Allah. In aka yi nafilan nan aka zauna sai a yi miftahul amal, wato istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan an yi su shikenan sai mutum ya ɗauki barkono ɗaya, wannan tsidugu, sai ya sa a bakinsa. Idan ya sa a bakin shi sai ya karanta idza ja'a har zuwa sura kafa ɗaya. Idan an kana yana yi yana tattauna wannan barkonon. Amma ana so a ja ta wato har ya zama ya taune barkonon nan gaba ɗaya na bakin shi, wato ya zama an ja karatun. Har ya zama dai kafin ya gama karanta wannan idza ja'a barkonon nan ya tattaune shi gaba ɗaya. To in an gama wannan barkono sai a tofar da shi a jikin wani barkonon. Dama guda bakwai ne, guda bakwai tauna su za a yi, sannan kuma guda bakwai su kuma tofa za a yi a jiki. Wannan aka tauna ɗin sai a tofa a jikin guda ɗaya sai a sa shi a cikin wuta. Sannan sai a ƙara ɗauko wani shi ma a yi masa kamar yadda aka yi wancan. To a haka za a yi har a gama guda bakwai. Guda bakwai tattauna su za a yi a haka, guda bakwai kuma su ne za a tofa wanda aka tauna ɗin a jiki sai a riƙa sawa a cikin wannan wutar. To idan an gama kuma ana so ne a aikin a ɗaki, ɗakin da babu kowa a ciki. Ka rufe ɗakin yauwa sai ka yi wannan aiki. Da ka kammala sai ka yi wuridin iza ja'a ƙafa 1111. Shikenan da an gama iza ja'an sai a yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To da haka kuma sai addu'a a shafa. To a haka za a yi har tsawon kwana 3 ko kuma kwana 7. To insha Allahu duk wanda ya sake aka yi masa wannan, to insha Allahu da kansa zai neme ki ko kuma da kanta za ta neme ka, ba sai ka je biko ba insha Allahu ta'ala.